Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Taku har kullum dai wadda kuka fi sani da Fati Slow Motion. Mata, ba ma kyautawa kanmu abin da muke yi wani sa'in. Wani sa'in ba ma kyauta ma kanmu abin da muke yi. Dalili da yasa na faɗa haka. Mijinki ya ce zai ƙara aure. Kin ce ke ba zai ƙara aure ba. Misali, a yanda mata suka yi yawa a wannan rayuwan da muke ciki, ku gaya min, idan cewa aka yi za a rinƙa kowane namiji wanda yake da aure ya auri mace hurhuɗu, a yanzu situation ɗin da ake ciki, kuna tunanin cewa mata za su ƙare ne? Ba za su ƙare ba. Ba za su ƙare ba. Ko hurhuɗu suka a aura, wallahi ba za su ƙare ba. To amma me dalilinki na cewa ba zai ƙara aure ba? Na jijji ra'ayin mata. To, ita dai wannan ta ce wai saboda sun san sai da suka san sirrinta, sannan ta zo ta ɗauki 'yar ɗakinta ta lanƙaya wa mijinta. Wannan ba hujja ba ce, tunda Musulunci bai hana ba. Ba hujja ba ce, Musulunci bai hana ba. Duk abin da aka ce ko Musulunci, ya kamata a ce mu rinƙa ɗaukarsa da mahimmanci, mu rinƙa ganin girmansa. Sun zo suna tatsaniya, in banda dabbanci da rashin tunani da rashin ilimi, ya tafi gurin yarinyar zance, ta ɗau ƙafa ta bi shi. Da ta bi shi gurin, ta ji suna ta hayaniya da ita yarinya, har dambe suka yi da ita. Ki gaya min, ta ya za a yi ita wannan yarinyar ta ga mutuncinki? Ya za a yi ta ga mutuncinki ita wannan yarinyar idan an aure ta? A idon mijinki baki rage ma kanki value ba? Kin rage ma kanki value, baki sani ba ne. Kin rage ma kanki ƙarko a gurin mijinki. Idan akwai wata hanyar da ike nema dama zai kawo miki raini, to wannan hanyar da kika bayar, to zai iya raina ki ta gurin nan. So go so kan wannan mijin nata da ki mai hankali ne, bai raina ta ba. Bayan an yi wannan rigiman har suka tafi station, aka ce issue ne na family, su dawo gida a yi settling. Aka zo aka yi musu settling. Da aka yi musu settling, still bata haƙura ba. Bata haƙura ba. Ya ƙara zuwa, sai ta ɗauki wuƙa ta ɓoye a hijabi, ta zagaya ta ƙara bin shi. Saboda kishi, kin ɗauki wuƙa, kin je kin bi shi. Idan da ƙarar kwana, wannan wuƙar kika zaro sai kika caka mata. Ke wace ce? Kina tunanin za a bar ki ne? Wallahi, kamata jini tunani sai ta bayyana a kanki. Abin da kika yi mata, wallahi ke ma sai an miki. In kashe ta kika yi, ke ma sai an kashe ki. Ban san me yake damun mu mu mata ba. An san ya zama dole ne abin da kake so ka yi kishi a kai. Amma ina so mata mu rinƙa ganewa, mu rinƙa yin kishi baya baya. Ba a hana mace ta yi kishi ba, amma ki yi baya baya. Abin da kake so dole ne ka yi kishi a kai, amma ka rinƙa yin na tunani. Wani sa'ilin gaba ɗaya idonmu yana rufewa, mu yi aikata wani abu sai mun zo mun yi, sai kuma mu rinƙa da na sani. Wannan fa abin da kika yi bai fa sa ya rabu da ita ba. Bai rabu da ita ba wallahi. Still yana tare da ita.
To ni na ba ta shawara, na ce ta daina ɗaukan wayar mijinta. Magana ta gaskiya, duk macen da za ta rinƙa ɗaukan wayar mijinta a wannan zamanin akwai matsala. Akwai matsala. Saboda idan bai ce yana son ta ba, za a ce ana son shi. Ban ga dalilin da wayar mijinki ta yi ringin za ki taho da gudu ki zo ki ɗauka ba. In ma ba kya yi, in ma kina yi, ba abu ne mai kyau ba, ki daina. Ki daina, ba abu ne mai kyau ba. Bayan haka, duk wannan abubuwan da take ta yi, take ta yi, take ta yi, bai hana mijin nan nata ya ce zai rabu da ita wannan yarinyar ba. Gashi suna da 'ya'ya da yawa da shi. So ni mijin nata sai ya burge ni. Mijin nata ya zama mai hankali, ya zama mai tunani, duk abin da take yi bai sauraranta. Bai sauraranta. Hasali ma ita wannan yarinyar da take ta faɗa a kai, ba wai mijin nata ba ne yake son shi, ita yarinyar ce ta liƙe mai. Yarinyar ce ta liƙe mai da kuma tana ta yi irin sihire-sihiren nan, tsibbace-tsibbace, ita yarinya a kan shi. Abin da take ta yi kenan a kan shi. Shi kuma ba wai yana son ta ba ne ko don ya aure ta, shi yana tausaya ma yarinyar ne kuma yana taimaka ma ita yarinyar. Amma ita ta gidan sai hauka take yi. Gobe ta fito da wuƙa, jibi ta fito da taɓarya, gata ta ce an yi wa 'ya'yanta kaza saboda ita wannan matan. Ba daidai ba ne wannan. Ba daidai ba ne. To bari in tambaye ki, da kishiyar gida kin fi son ta waje? Da kishiyar gida kin fi son ta waje? Ba ki da hankali. Ai gara a auro ta. Idan miyar ƙwai kike ci, ku ci tare. In kwaɗon garin kwaki kike ci, ku ci tare. Saboda abin da ya sa kika ga nake wannan magana, ai gara tana wajen nan fa, abin da take samu a waje fa baki isa ki same shi a hannunsa ba. Abin da take samu a wajen nan baki isa kin same shi ba. To shi sa sai na ce ai gara a aure ta, abin zai ragan miki. Idan ana ɗaukan tana samu ta karɓi 5,000 a hannunsa. Idan tana cikin gidan nan, wannan 5,000 ɗin fa, ko baki ci da yawa ba, za ki ci 2,000 ko 3,000, ita a bata 2,000. Baki nema ma kanki sauƙi ba. Kuma nan duk abin da za a yi lada za a samu. A waje fa duk abin da za a yi fa zunubi za a ɗauka. To ku biyo ni akan wannan mata da mijin da kuma kishiyar waje. Za ku ji ragowan bayani, za ku ji inda ta